الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi da yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun je ƙarshen suratu Ali Imran, yau kuma za mu tashi farkon suratul Nisa. Kafin mu ci gaba akwai takaitattun tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya ne cewa idan mutum yana da motoci na haya sai ya sayar da su, to zai fitar da zakka a kuɗin da ya sayar da su ɗin ko kuwa? Da mota ta haya, da gida na haya, da dukan waɗansu na'urori da ake yin amfani da su don neman abinci, kamar injin nika, nika na gari ko nikan tattasai, ko inji na yin welding, ko dukkan wasu kayan na'ura ta neman kuɗi, keken ɗinki da sauransu. Waɗannan abubuwa ba a fitar musu da zakka. Amma kuɗin da mutum ya samu da waɗannan abubuwan idan ya tara suka kai nisabi suka shekara, to zai fitar da zakka. Haka idan mutum ya sayar da motocin sai ya haɗa kuɗin da waɗansu kuɗinsa lokacin zakka ya zai fitar musu zakka. Amma idan ya yi waɗansu bukatu su zo da su kafin lokacin zakkarsa, to abin da ya rage a ƙasa shi ake fitar masa zakka. Gidan haya ba haka al'amarin sai. Mutum idan yana da gidaje wanda yake da yan haya a ciki, ko da gida 10 ne ko 20 ko 30, shi gidan ba za a fitar masa zakka ba. Amma kuɗin da aka samu ta hanyar gidan idan an tara sun kai lissafi in shekara ta yi za a fitar musu zakka. Wannan yana magana akan idan mutum ya ɗauki azumi a wani gari sai tafiya ta kama shi zuwa wani gari kuma zai sallah a can. Sai ya zanto akwai bambanci tsakanin ranar da aka ɗauki azumi a garin da ya bari da garin da ya je. To idan sallah ta zo da garinsa zai yi amfani wajen yin sallah ko kuma da garin da ya je zai yi amfani, wato ganin watan garin da ya bari ko ganin watan garin da ya je zai yi amfani da shi don ajiye azuminsa. Ina fatan kun fahimci tambayar sa. Lokacin da kai tafiya ka je wani gari, hukuncin garinka ya barka gaba ɗaya, hukuncin can garin da ya kama ka. Idan mutanen garin da kaje suka ce yau ne sallah, dole kai sallah. Idan suka ce gobe ne sallah, kuma dole kai sallah tare da su. Abin da za ka yi tambaya shi ne, kila ya kasance lissafi ya sha bamban. Ka je can garin kana da azumi 28, su kuma suna da azumi 29, sun riga ka ɗauka. Saboda haka a 29 sai suka ga wata, kaga gobe za su yi sallah kenan. Kai kuma idan ka ajiye kai sallah gobe, yanzu azumin ka 28, kuma ba a yin azumi 28. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? Hukuncin ka dole kai sallah tare da su, bayan sallah ka rama. Wannan shine ka'idar. Ko kuma ya kasance kai ne ka riga su ɗauka. Ka je garin suna da azumi 29 a ranar da kai kake da na 30 a bakin ka, ko ba su ga wata ba, da haka suka ce gobe za su yi azumi. Idan kai kayi azumi gobe ya zanto kana da 31 kenan. Su kuma sannan ne suka cika 30. To a nan idan za ka yi sallah tare da su za ka yi azumi 31 kenan. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? To shine malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, malaman da suke ganin cewa za ka ajiye azumi, sai dai kuma ba za ka sha ruwa a gaban jama'a ba, dan kar a muna na maka zaton cewa wani baya azumi. Sai ka shiga ɗaki ka ci girkin ka fito ka yi shiru, ba za ka ce ni yau take sallah a wajena ba, dan ba a yin azumi 31. Magana ta biyu, malaman da suke ganin cewa ai tunda da ka zo nan garin hukuncin garin ya kama ka, dole ka yi azumi 31, dole ne ka yi sallah. Sai ya zanto wannan keɓantaccen hukunci ne da ya shafe ka kai da ire-irenka. Al-aslu fi siyam shine ya zanto cewa guda 29 ne ko 30, amma ya ce yiwa ya tsara haka idan uzuri ya kama makamancin nasa. Za ku fahimci abin idan kun kwatanta da wata ibadar daban ba azumi ba, kamar sallah. Ka shigo cikin sallah yanzu, sallar da ake mata raka'a huɗu, Kai ita ce ta farko a wajenka, kai kabbara kake da sallah. Zauna a yi. Kuma dole ka zauna. Idan ya tashi lokacin ya kawo lokacin ya zauna. Sannan kuma za ka zauna a yi tahiyya tare da shi. In ya tashi da ko ɗaya. Zama nawa kai? Ina zama nawa ake a cikin sallah? To kai kayi uku kuma sallar ka tayi. Kayi tahiyya uku kuma sallar ka tayi. Kaga wannan wani abu ne da ya shafe kai sai ka tafi. Idan wancan ya daure ma sai na tabbatar wannan zai wayar maka da shi. Dan abu ne da ka samu kanka dan ka'ida ta ɗaukan azumi ko ajiyewa, wato ibada ce wanda mutum baya ke bantar kansa shi kadai da ita, dole ya bi sauran jama'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka ga wata, idan ka faɗa a gari cewa na ga wata, aka kare ka aka ce ba yadda da ganin ka ba, to ba shi halatta ka ɗauki azumi kai kadai, dole ka bari ka ɗauka tare da jama'a. Ko da ka gani ka ba da shela a gari aka ce ba yadda da ganin ka ba, jama'a suka ce su ba za su yi sallah ba, shi halatta ka ce za ka yi sallah kai kadai. Domin da sallah da ɗaukan azumi da layya da idi dukkan su ibada su jama'iyya, ibada ce wanda yake taron jama'a ne suke haɗuwa su yi gaba ɗaya. Mutum ɗaya baya kaɗaituwa da ibada, ko kuma waɗansu tsiraru su saba wa mafiya yawa, idan sun yi haka to ba za a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai shine fikihun matsalar. Wannan kuma yake cewa wace irin tafiya ce mutum zai iya ajiye azumi a cikinta, sannan kuma menene yake tsakanin ajiye azumi din da shan ruwa? Tafiyar da za ka yi azumi da za ka ajiye azumi a cikinta, dukkan tafiyar da za ka mata ƙasar, to ya halatta ka ajiye azumi a cikinta. A ka'ida ta shari'ar musulunci ba a iyakance ta da wani adadi na kilomitas, cewa ga wani adadi na kilomitas sai in ka cinye su ne sannan kai tafiyar da za ka yi ƙasar. Domin lafazin as-safar a larabci laysa lahu haddun la fi lughati wala fi shar'i, fal mu'tamadu fihi al-'urf. Wato baya da iyaka, ba wani wanda zai ce ma ga wani kamus na larabci da yake tafiya ba a kiranta da suna as-safar sai ta kai kilomita kaza. Babu kuma wani hadisi ko aya da ta kai kafa hujja da shi cewa tafiya ba a kiranta da suna tafiya sai ta kai mil kaza ko kilomita. Da haka dangane da tantance menene tafiya, akan koma ne zuwa ga urfin mutane, ma ta'arafa alaihim nas, me mutane suka saba faɗa. Idan mazaunin Maiduguri, nan cikin garin Maiduguri ina Damboa Road, sai na tashi na tafi barak na hanyar Baga, Mai Malari barak, na yi tafiya ko na je unguwa? Unguwa na je, ba zan yi ƙasar ba. Daga garin Maiduguri sai na tashi na tafi Benisheikh, kaga na yi tafiya. Daga nan zuwa Benisheikh kuma kilomita nawa ne? 70 ko 60 ko na makamanta, 74 ko na makamanta. To zan yi ƙasar kenan a hanya, kuma zan ajiye azumi da yana. Daga nan sai na tashi na tafi Dambuwa, kilomita 80 ko na makamancin haka, zan ajiye azumi zan yi ƙasar. Daga nan sai na tashi na tafi Bama, kilomita 70 ko na makamancin haka, zan ajiye azumi idan ina so, zan yi ƙasar kuma a hanya. Duk abin da za a kira shi da suna tafiya wanda za a bambanta shi da zuwa unguwa, to shi ne. Idan a Bauchi kake ka tashi daga Bauchi ka tafi Kafin Madaki, kilomita 40 ne, amma za ka iya ƙasar a hanya. Idan a Kano kake ka tashi daga Kano ka tafi Gwarzo, kilomita 70 ne, ko ka tafi Gezawa kilomita 50 ko na makamancin haka, za ka yi ƙasar a hanya. Idan ka tashi daga Kaduna za ka je Zaria, daga Zaria za ka je Kaduna, za ka iya ƙasar a hanya idan sallah ta kama ka. Ya halatta ka ajiye azumi kuma idan kana so, kilomita 70 ne, dan sunan shi tafiya ba unguwa ba. Ina fata mun daga Kaduna kan ko jaji za a ce ka je unguwa ko za a ce ka yi tafiya. Sai nan da Maiduguri kake, dan me zaka ba da fatawar haka? Yan Kaduna ne za su ba da tafiya. Mutumin da yake cikin garin Kaduna in zai je jaji za a ce wani yayi tafiya ko za a ce wani ya je unguwa? In aka ce unguwa ya je, to ba zai ƙasar ba, ba zai ajiye azumi ba. In aka ce tafiya yi, to zai ajiye azumi kuma zai ƙasar. Kawai shine bambanci. Ma'ana dai nassi na shari'a bai iyakance wani adadi na mil ko kilomita cewa idan ka in ya fi haka sannan za a kira shi da suna tafiya ba. Hakan ƙyale mutane menene suka ɗauka tafiya a garin, daga wani ratan tafiya, wani distance, wani zango, wata masafa ce wadda za a kira ta da suna wani yayi tafiya. To ita ce ake yin kasaro, ita ce kuma ya halatta ajiye azumi. Bambanci shi ne ƙasar dole bisa zance mafi inganci. Da haka waɗansu daga cikin malamai suke ganin duk tafiyar da za ka yi mata kasaro inda za ka cika sallah ba ka sallah.
Amma ajiye azumi ko ba dole ba ne, in ka ga dama kai azumi, in ka ga dama ka ajiye. To wanne ne yafi cikin ajiyewa ko abin nan? Wannan matsala ce da malamai suka tattauna akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya cikin sahabbai, to yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari a kitabu siyam, cikin su akwai mai azumi, cikin su akwai wanda ya ajiye. Kuma wani bai aibata wani ba, mai azumi bai ce kai wani ya kasa ajiye ba, wanda ya ajiye bai ce kai wani ya kasa ajiye. To sai dai abin da sunna ta nuna shi ne, lokacin da kai tafiya ka ɗauki azumi a bakinka sai ka sha wahala, wahala mai tsanani, to abin da sunna ta tana da shi ne ka karya azumin ka, bayan sallah sai ka rama. Domin akwai wani sahabi da ya ɗauki azumi ya jigata, ya rinka suma da rana, aka zo aka faɗa manzo Allah, sai manzo Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar, baya aikin da'a mutum yayi azumi lokacin da yake tafiya. Sai malamai suka fassara abin da yake nufi baya cikin aikin da'a ko neman lada ga matafiyin da ya ji wahala amma kuma ya ƙi ya ci abinci. Ba wani ƙarin lada da zaka samu, gara ka ci abincin da kawai bayan sallah sai ka rama gobe. Wannan hadisi shi ma na cikin sahih Bukhari. Hukuncin sallar dare da aya ɗaya ko sura ɗaya ya halatta. Dan zaka ɗauki sura ɗaya kai ta maimaitawa a cikin kowace raka'a, ka maimaita ta sau 10, sau 15, sau 20, ya halatta. Manzo Allah yayi sallar dare da aya ɗaya cikin ƙarshen suratul Ma'ida, in tu'azzibahum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita kadai tare da ya ta fakaro da Alqur'ani ya san gaba ɗaya, amma yayi haka dan nuna aljawaz. Abinda ake buƙata a sallar dare doguwar tsayuwa. Wannan doguwar tsayuwa din, shin ka ja dogayen surori ne ko kuma ƙananan surori ka haddace kai ta maimaita su su kaɗai har kai tsayuwar da take ta kai matuƙa wajen tsayuwa, tari da kiyamun laili. Ba bambanci tsakanin wanda ya kiyamun laili da suratul Baqara a cikin rakawoyi 10, kaga izu 5 kenan, da kuma wanda ya zo daga sabbi kuma rabbikal a'la ya ta maimaita a shi ma har sau 5. Irin dadewar da suka yi ɗaya ce, irin yawan karatun da suka yi ɗaya ne, da haka falalan kiyamun laili din su ɗaya ne. Wancan ba zai ce ba ne suratul Baqara ta ne, sai kuma da su suratul Ikhlas da qul huwallahu da qul ya hada da qul a'udhu, da haka na fi ne suratul Baqara. Dadewar a sai ake buƙata, da haka Allah ce qumil layla illa qalila, fa akhbara bil qiyam, sai Allah ya bayanin al qiyam din a madadin sallah gaba ɗaya. Tambaya ta ƙarshe, menene hujjar ka na cewa ba za a yi zikiri da kalma ɗaya ba? Wato maganar shi kenan. Hujja ta ita ce babu inda yake cikin hadisi inda manzon Allah ya yi zikiri da kalma ɗaya. Duk zikirai da addu'o'i da manzon Allah ya amfani da su gaba ɗayan su jumloli ne. Kamar subhanallahi wa bihamdihi, wannan jumla ce, sentence ne cikakke. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jumloli ne ba ma jumla ɗaya ba. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, jumal ne waɗannan jumloli, ba ma jumla ɗaya ba, sentence ɗaya ba, sentences ne da yawa manzo Allah ya haɗa huɗu ko biyar wuri guda. Babu inda aka yi kalma ɗaya ita kaɗai, kalma single ɗinta a yi zikiri da ita babu. Da haka har yanzu ina nan akan bakana, dukkan wanda ya zikiri ya ce Allah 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 bai yi zikiri ba. Domin Allah ne, dan ka ce Allah Allah ba ka yabe shi ba, ba ka kuje shi ba. Me dai kenan? Allah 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 Allah. To me kenan? Baka ce komai ba. Amma Allahu akbar kaga mubtada wal khabar. Allahu akbar mubtada lafzul jalala, akbar kuma ya zo ne kenan, kaga wannan yabo ne. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah nafyun wa isbat. Ka kore dukkan ilahiyya daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah shi kadai ɗaya ɗaya. Subhanallah ka tabbatar masa da tsarki, tsarki kuma shine dukkan kamala da kore masa dukkan wani datti. Wannan shine zikiri. Amma duk mutumin da yake Allah Allah ta bai zikiri ba. Na taɓa jin wani yana kafa hujjar cewa wai Allah ce kulillahu, ka ce Allah. To wannan ita ce hujja na cewa ya halatta mutum ya zikiri na Allah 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 ta aiki ta. Kaga idan mutum yayi wannan magana a wurin da ake akwai malamai sai a masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba a mai, tunda a wurin ba mai masa musu. To amma tunda mu ya halatta mai masa musu, kaga zan yi bayanin yaya al'amari yake. Qulillahu gaba ɗaya ayar ba ta maganar zikiri, kwata kwata ba maganar zikiri a cikin ayar.
Kuma aya ta Alqur'ani in kana son ka fahimce ta sai ka lura da bayanta da gabanta. Wani lokaci shine zai tantance ma'ana, ba kawai ka ɗauko kalma a tsakiyar aya ba. Ubangiji ta'ala ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi iz qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillahu. Duk ka manta da bayan fa sai ka ɗauki qulillahu. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Abinda aya take cewa ba su girmama Allah ba matuƙar girman da ya kamata a bashi, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Ma'ana wannan ya zama munan Allah suka yi, munan da ladabi suka yi gare shi, domin ya ƙyale mutane kala zuba, wanda wannan ya fito da hikimar Allah ne ya ƙyale mutane kala zuba. Dan ya ce ya hasabul insanu an yutraka suda afasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Hikimar Allah ta ci karo da ya ƙyale mutane kala zuba. Da haka da suka ce Allah bai saukar da komai akan kowa ba, sun muna ladabi gare shi. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Su wanda suke wannan da'awar Yahudawa ne, wanda sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da littafin At-Taura, sun yarda Annabi Musa annabi ne, sun yarda At-Taura kuma cikin littafi ne, amma dan su yi musun manzancin manzon Allah sai suka ce ai gaba ɗaya ma ba a turo kowa da komai ba. Sai Allah ya lakkana hujja akan bakin manzon Allah yake kul ka ce da su man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa. To littafin da aka saukar akan Annabi Musa kuma littafin da Annabi Musa zo da shi kuma wa ya saukar da shi? To wa ya saukar da shi wannan kitabun? Man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, ga shiriya ga haske ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, ku da kanku kuke kwafasa a cikin takaddu a hannunku. Tubuduna, wanda ya dace da daidai ku bayyana, a wanda ya dace da son zuciyarku ku bayyana. Wa tukfuna kasira, wanda ya cikar da son zuciyarku ku koyi. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, a cikin sa aka sanar da ku abin da baku sani ba, antum wala aba'u, ku da iyayenku ku san komai ba da a cikin wannan littafin da Allah ya saukar wa Annabi Musa aka sanar da ku wa ya saukar da shi. Kaga a nan gurin sai su shiru. To tunda sun shiru sai Allah ya ce kullu ku ce musu Allah ne ya saukar da shi. Ma'anar zancen qulillahu anzala kitaban ladhi ja'a bihi Musa nuran, amma ba za a maimaita anzala kitaban ladhi ba tunda ya maimaita a da sai ya zama maimai. Qulillahu ma'ana qulillahu anzalahu, qulillahu anzala kitaban ladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathiran. Wannan shine abin da ake nufi. Shine Ibn Malik cewa wa hasu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul dan wa zaidun tughniya anhu idh urif. Ma'ana abin da duk aka san a cikin magana to in ka zo yin shi ba sai ka faɗa wa abokin zance ba dan ya san shi. Kamar mutum ya ce maka waye tare da ku a wurin ku kuma zaidu ne kawai, sai ka ce zaidu, ba sai ka ce zaidu ne tare da mu, ba sai ka faɗa haka ba sai ka ce tare da mu akwai zaidu ba, dan kalmar tare da ku shi sananniya ce a wurinsa. Wane ne shine bai sani ba, da kace zaidu ya zama an ina fatan kun fahimta. Yace wa fi jawabi kaifa zaidun quldan, zaidu ba da lafiya, sai aka zo aka ce kaifa Zaid, kaga a nan ya san waye tare da ku sunansa Zaid, amma abin da bai sani ba yana da lafiya ko ba da lafiya. Da ka tashi ba shi amsa sai ka ce dani, abin da kake nufi marid, ba da lafiya, ba sai ka ce ba zaidu ba da lafiya, dan shi ne tambayar ya san zaidu din, dan a cikin tambayar ma ya kawo kalmar zaidu, ya nuna zaidu sananne ne a wurinsa. Abin da bai sani ba mai zaidu yake cikin lafiya ko rashin ta. Ina fatan kun fahimta. To a nan gurin a cikin tambayar ma'ana man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, duk sananne ne tunda an faɗa a baya. Qulillahu, ba sai an ce qulillahu anzala alkitaba alladhi, dan sananne ne a wurin mai karatu tunda ya karanto ayar daga farko zuwa daidai inda aka ce qulillahu. Ina jin yanzu ya bayyana a gare ka fili cewa lalle ya halatta muka yi maka musu tunda muna da hujja. Ka ga yadda aya take ba wannan ba za a kafa hujja da ita, mutum idan ya ce zai kafa hujja da wannan akan cewa ya halatta a ciki da kalma ɗaya, wallahi sai a yi masa dariya. Kawai an riga an ɗauka cewa ko dai mai son zuciya ne ko kuma jahili ne yayin shigar malamai a wurin da yake malamai din babu.
Ko mai son zuciya cikin biyu lalle akwai. Yanzu wannan duk zikiri ne na manzon Allah, bari in karanto muku kaɗan daga ciki. Daga cikin manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ya tashi daga bacci, wannan kalma ɗaya ce, jumla ce cikakkiya. Yana karanta kul huwallahu ahad, yana karanta kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas idan ya je kwanciyar barci. Qulillahu. Ina jin yanzu ya bayyana a gare ka fili cewa lalle ya halatta muka yi maka mutu tunda muna da hujja ke. Kaga yadda aya take ba wannan ba za ka kafa hujja da ita, mutum idan ya ce zai kafa hujja da wannan akan cewa ya halatta da zikiri da kalma ɗaya, wallahi sai a yi masa dariya. Kawai an riga an ɗauka cewa ko dai mai son zuciya ne ko kuma jahili ne ya shigar malamai a wurin da yake malamai din babu, ko mai son zuciya, cikin biyu lalle akwai. Yanzu wannan duk zikiri ne na manzon Allah, bari in karanto muku kaɗan daga ciki ku. Daga cikin manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ya tashi daga bacci, wannan kalma ɗaya ce, jumla ce cikakkiya. Yana karanta kul huwallahu ahad, yana karanta kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas idan ya je kwanciyar barci. Waɗannan ke duk jumloli ne. A cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta amana rasulu zuwa ƙarshe in ya zo kwanciyar barci. Wannan duk jumla ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya tashi yana cewa alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adina li bi dhikrihi. Tirmidhi ya rawaito wannan duk jumla ce cikakkiya, ba wai magana kalma ɗaya bace. Yakan ce Allahumma qini azabaka yawma tab'atu ibadaka salasa marat har sau uku. Wannan kai yana cikin Bukhari, Tirmidhi ma kuma ya rawaito. Gashi nan gurin alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'ya lahu. Yakan ce Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfazha wa in amataha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiya. Duk waɗannan jumal ne ba inda zikirin manzon Allah yake a matsayin kalma ɗaya. Wanda duk ya ce akwai, muna jiran su daga nan kafin ƙarshen Ramadan ya kawo mu. Da haka ana yin zikiri ne jumla cikakkiya, kuma ba a yin zikiri cikin taro, kuma ba a yin zikiri da kiɗa, bai halatta ba yin zikiri da kiɗa, kuma ba a yin zikiri kuma ana rawa. Duk wanda ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Yau za mu shiga suratul nisa'i. Ko ya dai kan za mu taba a ciki, duk da cewa mun samu ƙarancin hasken wutar lantarki da wuri ko? Suratul nisa'i ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surori daga sama. Suratul Fatiha, suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa. Sura ce wadda take madaniya bisa ga zance mafi inganci. Tana kunshe da ayoyi 176. An fahimta ko? Dalilin da ke nuna kasancewarta tana cikin sura ce madaniya, ma'ana an saukar da ita a Madina. Ummu da Aisha take cewa farkon abin da Allah ya saukar na Alqur'ani shine suwarun min al-mufassal fiha zikrul jannati wan nar. Waɗansu surori daga abin da ake kira al-mufassal. Al-mufassal cikin Alqur'ani daga suratul Hujurat zuwa suratul Nas. Take galibin abin da aka saukar kenan, ambaton wuta da aljanna. Amma ba a saukar da suratul Baqara ba da suratul Ali Imran da su Nisa'i sai bayan an zo Madina. Tace kan ba a saukar da suratul Nisa'i kuma sai ina tare da Annabi a gida ɗaya. A tarihance ko Aisha ba ta tare da Annabi a gida ɗaya ba sai bayan da aka je Madina. Wannan yana cewa sura ce wadda take madaniya. Fatan da muke Ubangiji ta'ala ya yi mana jagoranci wajen fahimtar ayoyinta daidai da kuma yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Bayan bismillah Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku. Lafazin al-taqwa daga al-ittiqa, ittiqa shine ittikhadul wiqaya, wato ku riƙi garkuwa tsakaninku da azabar Ubangiji, ku riƙi kyamaki tsakaninku da fushin Allah. Ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangiji, allazi khalaqakum Wanda ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai wanda take guda ɗaya. Lafazin nafs a nan gurin ana nufin annabi Adam alaihi salam, dan shine rai ɗin wanda take guda ɗaya. Amma tunda annabi Adam ne da sai ce min nafsin wahida. To amma saboda lafazin nafs din a larabce mu'annas, da haka sai zanto na a cikin sa ma ya zanto mu'annas, min nafsin wahidatin. Ubangiji ya halicce ku daga rai wadda take ƙwaya ɗaya, shine annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matarsa daga gare shi. Wato ita na Hawwa'u an halicce ta ne daga wani ɓangare na jikin annabi Adam alaihi salam. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim da kuma cikin sunanin Nasa'i da waɗansu littattafan sunna wanda yake nuna haka. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dila'in wa inna a'waja shay'in fi dila'i a'la. Mace an halicce ta daga kashi na haƙarƙari, kuma mafi zama karkatar abu a jikin haƙarƙari shine komatarsa da ke sama ta fi ko ina lankwashewa, ta fi ko ina karkacewa. Ma'ana abin da yake nufi, matar farko an halicce ta daga haƙarƙarin namijin farko. Matar farko ita ce Hawwa, namijin farko shine Annabi Adam alaihi. Wannan ɗabi'a ta kasancewar sinadarin halittar mace ta farko na Hawwa'u daga karkataccen kashi ne, sai ya kasance a ɗabi'ar ta ita ta zanto mai karkataccen hali ko mai lankwasashen hali. Manzo Allah ce in zahabtu tuqimuha kasarta, in har kace sai ka miƙar da mace 100% ta zama maka daidai, to sai dai ka karya ta. Ba yadda za a yi kashin hakarkari ka miƙar da shi, dole ka ƙyale ta. Fa in istamta'ata biha fastamti biha wa biha iwaj, ko fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha iwaj. In dai har za ka moru da ya mace, to sai dai ka more ta a yadda take a karkata. Wani wurin ka burge ka, wani wurin ka baka, wani wurin ka kayatar da kai, wani wurin kuma ka sa ka ji ka rasa inda za ka sa kanka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha shay'an ko in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mummuni ya ɗauki karan tsana ya tsora wa mummuna ɗan uwarsa, domin in ta ba shi haushi a wata ɗabi'ar ta da halayyarta, za ta burge shi ta kayatar da shi a wata ɗabi'ar ta da halayyarta. Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku tsoraci ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matarsa daga jikinsa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Lafazin bassa farraqa wa nashara. Sai Ubangiji ya daidaita, sai Ubangiji ya yada minhuma daga waɗannan halittar guda biyu na farko annabi Adam da Hawwa, me ya yada, me ya daidaita? Rijalan kathiran wa nisaa. Mazaje masu tarin yawa da mata su ma masu tarin yawa. Abinda ake nufi rijalan kathiran wa nisa'an kathiran, amma tunda kathiran ta farko ta zo ba sai an maimaita ta biyu ba. Kamar yadda Allah ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati, ba sai an ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati kathiran. Kathiran din ta farko ta wadatar da ta. Ma'ana daga su ne Ubangiji ta'ala ya yaɗa bil adama a ban kasa, ya daidaita su a wurare daban-daban. Abinda wannan aya take yi tunatar da mu cewa duk yadda launin fatan mu ya sha bamban, duk yadda yaran mu ya zama daban-daban, duk yadda matsugunnin mu da inda Allah ya kaddara zaman kowa, wani a yanki mai sahara, wani a yanki na savana, wani a bakin teku, wani a cikin tsibiri, dukkan mu dai asalin mu daga annabi Adam ne, daga Hawwa. Basu minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wattaqullah, ku tsare dokar Allah, ku ji tsoron Ubangiji, allazi tasaaluna bihi. Lafazin tasaaluna bihi akan karanta shi tasaaluna bihi, akan karanta shi tasaaluna bihi. Ma'ana ku ji tsoron Ubangiji wanda da shi kuke tambayar junan ku wani abu. In ce da kai ba ni dan Allah, ko ka ce da ni ba ni dan Allah, ko ya ce da ita ko ta ce da shi ban dan Allah. Shine allazi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junan ku. Wal arham, kuma ku ji tsoron zamantakewa da ke tsakaninku, kar ku yanke ta, kar ta wargaje, kar ta karye, kar ta tsaye. Lalle ku tsare ta ta yadda bata lalace ba, ta yadda bata wargaje ba. Idan mun karanta wal arhama da yawa mimun ɗin nan wato ainihin nasaba ne, sai ya zanto lafazin al arhama an ya fatin sa ne akan lafazin jalala. Wattaqullaha, sannan wattaqul arhama, ku tsoraci Ubangiji kar ku keta dokarsa, sannan wattaqul arhama, Ku kiyayi zamantakewa, kar ku bari ta lalace a tsakaninku, kar ku kashe zumunci, ku rayar da zumunci a tsakaninku da juna. An gane ku? Amma akwai kira'ar wal arhami, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, wato ku tsoraci Ubangiji wanda kuke tambayar junanku bihi da sunansa, cewa ba ni dan Allah, ba ni dan Allah, wal arhami, sannan kuma wanda kuma wato kuke tambayar junanku da shi, kuma kuke tambayar junanku bil arhami da zamantakewa da ke tsakaninku. Za ka zo ka cewa wanka wani tuna zumuncin da ke tsakanin mu kai mun kaza, ka cewa mahaifinka wani tuna matsayinka na mahaifina ya kamata kai mun kaza, yana da haƙƙi a kanka. Ko mahaifi cewa ɗansa wani tuna ni ɗanka ne, ina da haƙƙi a kanka na kaza, ya kamata kai mun kaza. Kana tunatar da shi zamantakewar ka, kasancewar sa wanka ko kaninka, kasancewar ka ɗanka ko babanka, kasancewar ka ɗan wa ko ɗan ƙani ko ɗan ƙanin baba ko ɗan ƙanin mahaifiya. Ma'ana dai kuna tambayar junanku, kukan yi wa juna kyauta a sakamakon zumunci. Ina fata mun fahimta. Wannan idan mun ɗauki kira'ar wal arhami shine wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Lalle Ubangiji ta'ala mai kiwatar ku ne ya ga me kuke aikatawa, me kuke cewa, domin ya muku hisabi akan hakan ranar tashin kiyama. Waɗannan kira'o'i guda biyu, kira'ar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama ita ce kira'ar mu'zamul qurra. Kira'ar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami ita ce kira'ar Hamza ibn Habib az-Zayyat. Wa Hamzatu wal arhama bil khafd jammala, kamar yadda wato ainihin Ashafi ya faɗa. To wannan kira'a waɗansu malamai na lugha sun yi inkarin. Wajen yi inkarin ta ga ka'ida ta harshen Larabci, ba a yin adafi na suna na zahiri akan zamiri, wato wakilin suna, ya kasance li'irabin da lamirin ya kamata ya samu shi suna na zahiri za a bashi ba tare da an maimaita harfin jarri ba. Yadda bakin yake, wata kullaha allazi tasaaluna bihi, lafazi yi ay zamiri wanda ke majrurun ne bil ba'i, an gane ku? Amma tun da zamiri ya zanto wato ainihin mabni ne ala sukun, sai zanto wurin da mahallin mahallin jarri domin bi din. Ina fata an fahimta. To wal arhami, wato kenan da sa'aluna bihi wa bil arhami. To amma ba a maimaita ba'un ba, sai aka ce wal arhami, sai zanto al arhami da kasra ɗin nan an yi hatsafin sa ne akan me? Akan zamiri da ke cikin bihi. To shine abin da ya karo da abin da suka sani a nahawu. Dan me za a yi hatsafin al arhami wanda al ismu zahir ne akan ad-damiri wanda shine bihi min ghairi i'adati harfin jarri, ba tare da an maimaita harfin jarra ba? Suka ce Allah ce fa qasafna bihi wa bidarihi al-ardh, bai ce ba wa darihi al-ardh. Kaga da an ce wa darihi sai zanto an ya fasin addar wanda yake ismu zahir ne akan damiri min gairi i'adati harfin jarr. Ina fata an fahimta. To amma ka'idar larabci ko da mazhabin malaman nahau na Basra sun so ko sun ki, Qur'ani dai ya sauka da wannan larabcin. Qur'ani kuma shi ne ya kamata a bi, ba ka'ida ta waɗansu malaman nahau. Ina fata an fahimta. Da akwai malaman nahawun da suka zafa suka ce duk wanda na ya karanta Qur'ani wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, ya ce ni kan ko sallah yake sai dai in fita daga cikin sallah in sake dawo, dan na san yayi lahani cikin karatu. To amma kuma qira'a ce sabita mutawatira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ba a ce kawai dan ta karo da wata ka'ida ta nahwu ayi inkarin. Ubangiji ya ce inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah mai kiwatar halin ku ne kuma ya san me kuke. Sai Allah ya
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Ubangiji ya ce wa atu yatama amwalahum. Al yatama su ne marayu, domin jam'i ne na kalmar al yatim. Al yatim shine dukkan mutumin da ya rasa mahaifi kafin mutum ya kai ga balaga, mace ne ko namiji. Yarinya da ta rasa uba bata balaga ba ta zanto marainiya. Yaron da ya rasa uba kafin ya kai ga balaga shi ma ya zanto maraini, ya zanto maraya. To waɗannan su ne marayu. Amma idan mutum bai rashin uba ba har sai bayan ya balaga, A harshen shari'a ba a kiran shi da suna maraya. Eh, za mu iya cewa mahaifansa sun rasu, amma ba zai mu ce ba maraya wanda hukunce hukuncen da Allah ya ambata ko manzon sa ya bayani cikin Qur'ani na marayu a cikin shafi na cewa a ji tausayin maraya, a ji kan maraya, shi sai dai shiga wata babu. Idan yana cikin masakin, ayoyin da suka ce a ji tausayin miskinai da sai su shafe shi. Idan yana cikin fukara, ayoyin da suka ce a ji tausayin fukara sai su shafe shi. Idan yana cikin zawul qurba, ayoyin da suka ce a ji tausayin dangi sai su shafe shi. Amma ayoyin maraya suna magana ne akan yaron da bai kai ga balaga ba ya rasa uba, ko yarinyar da bata kai ga balaga ba ta rasa. To irin waɗannan marayu su ne Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. An gane ku? Wala tatabaddalu al-khabitha bi tayyib, kada ku musanya mummuna da kyakkyawa. An gane ku? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu haɗa da naku. An gane ko? Dan waɗansu sun ce lafazin ila a nan yana nufin ma'a, la ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum, kar ku ci dukiyoyinsu garwaye da naku. Wannan aya tana magana ne a daidai lokacin da waɗanda aka ba su rikon maraya, in an ba su marayan da dukiyar marayan, sukan haɗa dukiyarsu da ta marayan a haɗe da juna. Idan wata illa ta shafi dukiyar gaba ɗaya, sai su ce to wannan illar ta shafi ɓangaren maraya ne, ba ni ta shafa ba. Ina ba ta an fahimta. Idan aka kawo tumaki ko awaki ko raƙuma na marayu suka haɗa da nasu, lokacin da suka tashi buƙata za su sayar da raƙumi, nasu ba mai kwari ba ne, na marayan ƙosashe ne mai ƙoshin lafiya, sai sai adin raƙumi raƙumi ne, sai su ɗauki na marayan su sayar a madadin nasu, sai su bar nasu ramamme ga marayan. Idan suka tashi kashe kuɗi, dinarin su wanda yake na jabu, na maraya mai kyau, sai su ɗauki na marayan mai kyau su yi amfani da shi, sai su bar masa na jabu, su ce dirhamun bi dirhamin. Idan ma akuya ce, sai su ɗauki mai kyau su bar wa maraya mara kyau, sai shatin bi shatin. Idan ma rago ne, kharufun bi kharuf. Idan ma raƙumi ne, jamalun bi jamalin, dinarun bi dinarin. Sai Allah ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Bayan ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bi tayyib, kar ku musanya al-khabith mara kyau da tayyib da kyakkyawa, ya kasance ku naku mara kyau sai ku bar shi, sai ku ɗauki nasu wanda yake kyakkyawa din bai kamata ku yi. An gane ku? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ku daina garwaye dukiyoyinku da nasu in dai da manufar ku cinye nasu. Innahu, lalle cin dukiyar maraya din kana huban kabira, ya kasance zunubi ne mai girma. Lafazin alhubu yana nufin al-ismu, daga habar rajulu yahubu hauban ko huban. Hakan ce haba idza asima, yahubu ya asamu kenan, mutumin da yake cikin zunubi ko cikin aikin laifi. Alhaubu sai zanto shine masdari din, ko alhaubu da yawa ha'un din fataha, ko alhubu da yawa ha'un din dhamma. Sai dai alqur'ani ya zo da alhubu din, bai zo da alhaubu ba. Innahu kana huban kabira. Lafazin innahu zamirin na koma zuwa ga al-aklu, aklu amwalil yatama, lalle cin dukiyar maraya din kana ya kasance huban kabira, zunubi ne mai girma da ya kamata ku nesance shi, ku tsoraci Allah madaukakin sarki dangane da dukiyar maraya. Wato kaga a nan gurin lalle dukkan wanda dukiyar maraya take hannunsa ya kula da ita, ya kiyaye ta har zuwa lokacin da yaro zai balaga ya bashi, ya zuwa yaro ya yi hankali ya bashi, kamar yadda aya za ta yi bayani a nan gaba. Haramun ne cin dukiyar maraya, kamar yadda wannan aya take huban kabira. Can gaba za mu karanta aya da za ta ce cin dukiyar maraya din ma kamar cin wuta ne, kamar garwashin wuta ne mutum ya sa a gabansa yana ɗaukar garwashi garwashi yana sa a baki yana haɗiya. Duk mutumin da ya ci dukiyar maraya, mutumin da ya ƙwace wa maraya fuloti, mutumin da ya shiga cikin fulotin maraya ko cikin gonarsa, mutumin da ya ƙwace mutumin da ya duk abin da ka ɗauka na dukiyar maraya ka tabbatar wuta kake ji a cikin ka, laifi ne mai girman gaske. Da haka wannan aya tana raza ta inda dukiyar maraya a hannunka sai ka kula da ita. In za ka yi masa hidima ka ɗauka daga cikin dukiyarsa kai masa, amma kai masa daidai yadda ya dace, daidai da inda kai dukiyarka ne haka za ka yi, daidai da masu hankali suka amince haka ya kamata a yi, haka ya kamata a yi. To sai aya ta gaba Allah.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah ya kare da gare ta. Take cewa wato abin da yake faruwa a da lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam shine anna rajulan kanat lahu yatima, wani mutum da marainiya a ƙarƙashin fa nakaha, sai ya aure ta, wa kana laha azkun, tana da gona ta da binai mai yawa, wa kana yumsikuha alaihi, sai ya kasance ba wai dan yana son ta ba ne ya aure ta, sai dan saboda gonar da binanta. Wa lam yakul laha min nafsihi shay'un, kwata kwata ba tunanin ƙaunar ta ko son ta a cikin zuciya, amma sai ya aure ta saboda gonar da binan, dan idan ta mutu ya gaji gonar da binan. Wato aure da manufar cin gado ke. Fa nazala fihi, sai wannan aya, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. A wata riwayar daban daga dai ummuna Aisha din, ita ma cikin sahihul Bukhari, Urwa ibn Zubair ne ya tambayi ummuna Aisha dangane da ma'anar wannan aya, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, menene ma'anar wannan aya? Sai ummuna Aisha ta yabna ukti hadhihi al-yatimatu takunu fi Hijr waliha, marainiya ce za ta samu kanta ƙarƙashin kulawar wakilinta mai jibintar lamarinta, tushrikuhu fi mali, tana da dukiya mai yawa, sai ta danka dukiyar a hannunsa, wa yu'jibuhu maluha wa jamaluha, sai ga dukiyar tana da yawa, sannan kuma ya ga yarinyar kyakkyawa ce, sannan kuma ba ta cikin irin matan da aka haramta masa ya aure ta. Wa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bi ghairi an yuqsita fi sadaqatiha, da haka sai ya so ya aure ta ba tare da yayi mata adalci ba wajen sadakinta. Fa yutiha misla ma yutiha ghairu, a madadin ya ba ta irin abin da inda wani ne zai bayar, sai bayar da kasan. Ma'ana matsayinta na ilimi da sanin ya kamata da kyawun halitta da wayewa ya kai a ce misali sadakinta 30,000 ko sadakinta 50,000. Da ya tashi, tun da shi dama shi ne wakilinta, shi ne yake da damar bayan shawararta ya tantance sadakinta. To sai ya nemi ya aure ta bisa ga sadakin 15,000 ko 20,000. Ina fata mun. Wato a nan gurin rashin adalci shine me yasa bai ba ta sadakin da inda wani ne haka zai bayar ba. Inda wani ne ya zo aure za a ce a sai ka ba da sadakin 50,000, kila ma a ce 100,000. Ina fata mun fahimta. Amma shi sai bayar da sadakin ƙasar haka. To irin wannan su ne aka haramta musu yin irin wannan auren. Fa Nuhu an yanki hukunna, sai aka hana su aure su, illa an yi fito lahunna, sai fa in za su yi wa matan adalci, wa yablughu lahunna a'la sunnatihinna fi sadaq, su kai makwarar abin da ya kamata a bai wannan yarinyar na sadaki in an lura da iliminta da sanin ya kamata ɗinta da sauran abubuwa da ake lura da su. Fa umiru an yanki huma babu lahum min nisa, aka ce in dai aure za ka yi ba za ka shiga mata sadakinta ba, ya lai ta je ka aure wata a wani gidan inda za ka je can kai ne da wani alwali. Amma a nan gurin kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa, kaga da wuya kai adalci in baka nan tsoron Allah. Don ya halatta idan yarinya tana ƙarƙashin ka, kai ne wakilinta, ya kasance kuma in kana son ta ya halatta ka aure ta, ka zanto kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa. Jama'a to za su kira wasu zama shaida. Ina fata an fahimta. Wannan ko zai iya faruwa kamar a ce ga wata mace da babanka da babanta wa da kani, kaga akwai aure a tsakanin su, iyayenta sun rasu, kai ne cikin danginta mafi kusanci sai ka ɗauki rukunta, da ta girma kuma kai kana son ta, ba wanda zai ce maka haramun ne ka aure ta, sai dai mata za su yi maka surutu, sai ya mun reni yarinya a gidanmu, me mata kaza, me mata kaza, yanzu ka kawo ta kishiyar mu. Wannan kai idan ka iya rigima kawai sai ka murtuke kaman ba ai komai ba, ka yi murtisi a tafiya haka, ko ba haka ba.
Dan dai baka yi haramun bai da ki haka. Su dai kan mata za su ce baka kyauta ba, amma babu wata aya ko hadisi da ya ce maka baka kyauta ba. Aya za ta ce baka kyauta ba ne yayin da in ka tashi ba da sadaki sai baka bata abin da ya kamata a bata ba, to nan ne baka kyauta ba. Amma in za ka bata abin da ya kamata ya halatta. Ina fata an fahimta. Sai ka tara jama'a ka ce ya jama'a wancan da nake wa wakilci ita nake ba ku labarin na aurawa kai na kuma na karɓa bisa ga sadaki. Jama'a su ce mun shaida. Ba wani mai fiqh da ya ce auren ka bai auren ka yayi a fiqhance, a qur'anance, a hadisance. Babu wani wanda zai ce maka wannan auren bai ba, tunda dai gashi kai ne wakilin ta, ba ta da wakili saboda sai kawai in ta ga dama ta dan karanta ce bari in baiwa wani alwalancin ta, ni kuma ya zanto naka. Amma ba wai sai a ce dole ba ne sai haka. Ma'ana dai an hana su aure su ne kadai in ba za su ba su cikakken sadakin su. Qala Urwatu, Urwa ibn Zubair ya ce, qalat Aisha, Aisha tace wa inna an-nasa istaftaw Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da hadhihi al-aya. Bayan wannan aya ta sauko wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Sai ko mutane suka je suna yi wa annabi fatawa akan abin da aya ta yi magana akai. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihin wa ma yutla alaykum fi kitabi. Abin da suke tambayar ka Allah na ba da fatawa, kuma abin da ake karanta muku ba cikin littafi ne ya ba da fatawa. Waɗansu kuma ne ba su fahimta ba, amma aya ta yi bayani. Wa qaulillahi ta'ala fi ayatin ukra, Allah ya ƙara faɗa wa targabuna an tankihuhunna, ma'ana kuna son ku auri matan da suke ƙarƙashin ku, ko ne wakilansu, amma ba ku son ku ba su cikakken sadakin da ya kamata a ba su, wannan bai kamata. Ragbata ahadikum an yatimatin hina takunu qalilatul mali wal jamal, zuwa dai ƙarshen riwaya. A taƙaice dai kun ji sanadiyar saukar aya. Ubangiji ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba dangane da abin da ya shafi marayu, kaga a nan marayu na mata, marayu na ƴan mata da ke ƙarƙashin ku, kuna jin tsoron ba za ku iya musu adalci ba in ku ne za ku aure su da kanku ko kuma za ka aura wa ɗanka. Kaga a nan gurin duk za ku iya sa sadaki ya zama kaɗan tun da kai za ka biya sadakin ɗanka. In kun san ba za ku yi adalci ba, to ku bar su kar ku aure su. Fanki huma fa lakum minan nisa, ku je ku auro abin da ya daɗa a gare ku na adadi minan nisa na mata, masna ko dai biyu biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba'a ko kuma wato ainihin hurhudu. Lafazin masna yana nufin isnatayn isnatayn, ya lafazin thulatha yana nufin salasan salasan, lafazin arba'a yana nufin arba'an arba'an. A madadin maimaita kalmar so biyu sai aka yi mata gini a cikin wani kayan awo na kalmomi a larabci wanda shi kaɗai din yana nufin biyun. Ma'ana masana yana nufin isnatayn isnatayn, a madadin ke amfani da kalmar isnatayn isnatayn sai kace masana kawai. Kamar yadda sulasa yana nufin salasan salasan, kamar yadda ruba'a yake nufin arba'an arba'an. Ina ba ta amfani da haka ma sai zan so mabani lil adl, dan saboda ka banka da kalmar ne ka dora ta akan wani jike ne da ba saba ji. Waɗansu malaman larabci suka ce wannan din ya halatta ne kadai daga sulasa zuwa ruba'a. Ba taɓa jin Laraba ba sun ce kumasa, sudasa, suba'a, sumana, tusa'a, ushara, ba taɓa jin sun faɗa haka ba. Waɗansu kuma suka ce a so a samu sun su akwai. Bukhari dai ya ruwaito ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ko wani cikin tabi'ai, na manta ko wane ne, wanda ya ce larabawan da muka saba da su sukan ce sulasa, sukan ce ruba'a, amma sama da ruba'a ba a ji ba. Amma waɗansu a cikin waɗansu kamusin za ku ga har akwai har zuwa ga ushara, wato goma goma. Abin nufi in za ka sa mutane ku raba kaza ko biyar biyar ko shida shida ko bakwai bakwai, har ya halatta ce goma goma. Ba ina nufin wajen auren ba ne goma goma, ma'ana kalmar yadda ake mata tasrifi a cikin harshen larabci, ko ba haka ba? Dan kar wani zai ya sati kalmar goma goma a cikin rugumutsin kalmomin da na faɗa, su malam ya ce ai aure goma goma, ni ban ce ba. Ubangiji ta ce Allah, Ubangiji ta ce masna wa sulasa wa ruba, biyu uku uku huɗu, ma'ana ka auri biyu ya auri biyu ya auri biyu, ka auri uku ya auri uku ya auri uku, ka auri huɗu ya auri huɗu ya auri huɗu. Ba kuma kamar yadda waɗansu suke kawo kalmar ba ne ba, suke wai abin da ake nufi ka auri biyu kuma wata rana sai ka karo uku, kuma wata rana sai ka karo huɗu, nawa kenan? Kaga mata tara kenan. Akwai waɗansu wanda suke kafa hujja da wannan aya dan son zuciya suke ya halatta mutum ya auri mata tara, dan sun ce haɗawa ne. To a nan gurin abin da ake nunawa Biyu, ma'ana kowane ɗayan ku ya auri biyu, ko kuma kowane ɗayan ku uku uku, ko kuma kowane ɗayan ku hurhudu, abinda ake nufi kenan. Amma ba ana nufin biyu ka hada da uku ka hada da huɗu su zama tara ba, haka ayar take nufi. Da haka ne ma ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa wawun ɗin da ke cikin masana wa sulasa wa ruba'a daidai take da au, masna au sulasa au ruba'a, domin da au da wawun dukkaninsu suna cikin hurufi na asafi, harufa na asafi, wani na wakiltar wani a cikin su a cikin Alqur'ani. Akan kawo au ana nufin wa, wala tuti minhum asiman au kafura, ana nufin asiman wa kafura. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، أي فهي كالحجارة وأشد قسوة. An gane ku? Fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra, ana nufin wa ashadda zikra, amma sai ya kawo au. Nal khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari, ma'ana nal khilafata wa kanat lahu qadaran, amma sai aka ce au kanat lahu qadaran, ma'ana au na zuwa wurin wawun, wawun na zuwa wurin au. Masna wa thulatha wa ruba. Ya tabbata cikin hadisi Ghailan, ɗaya daga cikin abin nan wani ba maguje da ya musulunta, Ghailan bin Salima, ya mutu yana da wato ya musulunta kai yana da mata 10 a ƙarƙashin sa. Sai manzon Allah ce khudh minhunna arba'an, zaɓu huɗu, sauran kuma ka ƙyale. Ma'ana wannan ya nuna ba a wuce adadi huɗu wajen yin aure. Mata 10 gare shi da ya musulunta, manzon Allah ce to ai ba zai yi ka zauna da mata 10 ba, zaɓu huɗu ku ƙyale sauran. Sai zaɓu guda huɗu ya ƙyale sauran. An fahimta ko? Amma manzon Allah kususiyarsa ce ya zauna da mata tara lokaci guda. Wannan ya keɓance shi ne shi kadai, inda ya so ya kara ma zai kara. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ya keɓance shi ne shi kadai, in ya ga dama ya raba kwana, in ya ga dama ya kira raban kwana. Turji man tasha min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Amma mu ko dole sai mun yi raban kwana bisa ga adalci. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai ya yi raban kwana bisa ga adalci. Ubangiji ta'ala ce masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, in kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba, fa wahidatan, sai ku takaita akan mace ɗaya. Duk wanda yake ganin in ya auri mata biyu ba zai iya yin adalci ba, mafi kyau ya takaita akan mace ɗaya. Shine fawaidatan. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma ma kar ka yi auren ka samu ku yanga, amma ku yanga irin wanda musulunci ya sar'anta, wanda ake samu ta hanyar da musulunci ya tsara. Sai Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, riƙe mace ɗaya tal ko riƙe ku yanga kadai, adana shi ya fi kusantar da ku Allah ta'ulu, yadda ba za ku karkata ba zuwa ga wata. Mai mace ɗaya kaga shi babu zalunci cikin zaman su, tunda ba wani rabon kwana da kullum ita ce kuma shi ma shi ne. Za a yi ta zama a shekara 15, shekara 20. Wannan in ya san ba zai iya adalci ba, haka aka yi masa hukuma ya tsaya. Wato sai wannan ya nuna ashe yin aure sama da ɗaya ba a yin su sai in mutum ya tabbatar zai adalci. Wanda duk ya san bai adalci ba, bai halatta ya kara ba, sai dai ya takaita akan ɗaya. Irin tun ladan noma wanda kuma ba kai kaiwa kanka zai kai an ce kawai za a je ɗaurin aure, a je a ɗauro masa. To sai ka hakura da ita, a ita zama. Ka san ko irin wanda su zaɓe na shekara 20 baya, ai ya kawo man da zaɓen ka yanzu in za ka zaɓa. Yawanci auren ba da masa ai zaɓa ba shi ya zaɓa da kansa ba. To sai dai ka zauna da ita akan haka babu yadda ka iya. Amma in ka yadda za ka yi adalci, to adalci cikin al'amura guda huɗu ne. Adalci wajen rabon kwana. Adadin kwanan da ke a ɗakin wata shi za ka yi a wata. Kila kwana biyu biyu, kila kwana ɗaya ɗaya, kila kwana uku uku, ko kwana 15 biyar. Zan yi rabin wata a nan, in je in yi rabin wata a can. Yadda kuka yi ittifaki sai da su ya halatta. In ma suka ce a'a mu ba mu yadda ba, kamata ya raba awanni. Duk awannin rana kana ɗakin wanki, duk awannin dare kana ɗakin na, ya halatta. In suka ce a'a ba haka za a yi ba, ai da rana ba ta nan kana kasuwa, kowace ba za ta same ka ba. Amma lokacin da ka zo da daddare, ƙarfe 6 na yamma zuwa 12 na dare kana ɗakin amarya, ƙarfe 12 na dare zuwa 6 na safe kana ɗakin amarya ko na uwar gida. Shi ke ya halatta in suka yarda da wannan. Ba iyakance ba cewa dole sai kwana biyu biyu, dole sai uku uku. Abinda ake so raba daidai, shin awanni ne, kwanaki ne, darare ne, watanni ne, makonni ne, raba daidai ba bambanci. Waɗansu kuma suna ganin idan mace tana jego ba a raba kwana da ita. Wa yake? Za a raba kwana da ita ko tana jego. Sai dai in ita ce ta yi ihsani take je cikin ɗakin tunda ni ba zan iya komai ba, shikenan. Wannan ita ce ta yi maka sadaka, ita ce ta ga dama ta yi maka ihsani, sai ka.
Mata fatan Allah ba ta lada. Amma in ba haka ba dole ka zauna, kai ma ka ji kauri na jego, kai ma ka ji kukan jariri. Yaro ya ce maka inya a kunnen ka ba yadda ka iya. Dole ka tsaya ka tsaya haka. Ba za ka ce ɓoye tana jego ba za a raba kwana ba. Waye ce tana jego ba a raba kwana? Sai dai kawai idan aka ce ta ji tausayin ka in kai mai sha'awa ne, ita kuma tana cikin jinin jego, ya za ka dole ka tafi can gurin. Babu yadda ta iya. A nan gurin sai a lallace ta. Yi haƙuri in je can daki tunda ke tana cikin jinin jego. Ta ce ita ba za ta yadda ba. Yi haƙuri ba zan yadda ba, to kusa za ta shigo da tsiya. Ya kike so in je in faɗa cikin suna? Sai ba zan ba ne. To amma dai so ake ka lallace ta. Waɗansu malaman ma suka ce ya halatta su sayar ma da kwana. To amma waɗansu matan in sun san za su sayar da kwanan, kaga ai kwanan zai tsada da yawa. A gaskiya su yi ihsani ya fi lada saboda su sayar. Su yi kyauta da kwanan ko sadaka da kwanan ya fi lada saboda su sayar. Shi zai fi jawo musu kusanci zuwa ga Ubangiji ta'ala. Wannan adalci wajen kwana kenan. Sai adalci wajen tufafi. Quality din tufafin da ke wa wanki shi za ka yi wa wanki. Ba shi halatta wanki ka sai mata atamfa yar Holland ko yar Ingila, wancan ka sai mata Nigerian wa ko Cote d'Ivoire. A nan gurin da aka ce adalci wajen tufafi, abin da ake nufi darajar tufafin ya zanto ɗaya ce, na wancan bai fi na wancan. Adadin tufafin ya zanto ɗaya ne, na wancan bai fi na wancan. Quality din ya zanto ɗaya ne, na wancan bai fi wancan. Amma ba lalle ba ne yawan ya zama ɗaya. Ta iya yiwa za su sai musu shadda, wancan tana da girman jiki, in za a yi mata riga da zani da gyale a cikin shadda ana buƙatar yadi 8 ko yadi 9. Wanda kuma ba ta da girman jiki, yadi 6 ya ishe ta ko 5. Adalci shine waccan ka ba ta 8 ɗinta, wannan ka ba ta 5 ɗinta. Ina fata an fahimta. Sannan baya cikin adalci ka ce wai dole sai kayan ya zama kala ɗaya, ya zanto matan ka sun zama kamar uniform. Mata 4 a tamfa duk iri ɗaya, mata 3 duk a tamfa iri ɗaya. Kowace ka zaɓe ta wace irin kala kike so. Wannan tace ni ina son green, wannan tace ni ina son ash color, wannan tace ina son blue, wannan tace yo ai kama ya fi ado a ga kala daban-daban a gidanka. Amma idan kala iri ɗaya ce dan me zaka burge, ina cinyewar, ina burgewar? Amma kaloli daban-daban. Kai ma ya fi burgewa, sai ka zaɓi kowace ke wace kala yake so kaza sai ka rubuta ke fa kaza, amma dai a tamfar dukkan ta ita ce yar Holland ce ko duk yar Ingilishi ce ko duk shadda ce yar kaza, amma dai kala ɗin daban-daban. In su suka ce kala ɗayan suke so haka shi kenan. Amma dai ba kai ne za ka yi dictating cewa dole sai ka sai kala ɗaya ba, sai gidansu iri ɗaya kaya ake sawa. Wannan al'ada ce, ba daidai ba ne kace za ka yi musu haka. To kaga dole kai adalci wajen abin da ya shafi tufafi, sannan kai adalci wajen abin da ya shafi abinci. Abin da zaka ciyar da wacce shi zaka ciyar da wacce. Akwai malamai da ke cewa kowace wai za a ciyar da ita da abincin gidansu. Abin nufi in wannan ƴar talakawa ce matarka, za ka ciyar da ita masara da sauran abubuwan da ake ci a gidan masu ƙaramin ƙarfi. Wacce idan masu kuɗi ne gidansu ko sarauta ne, za ka ciyar da ita abinci wanda ake ci a gidan babban gida, irin kuskus da wane ne da wane ne ababai dai na wannan ba gaskiya ba ne. Abin da yake daidai shine kai karfinka ake kallo kai mai ciyarwar, ba ƙarfin gidansu. Kaddara ka auro ɗin gidan masu kuɗi, kai kuma baka da kuɗi, samun ka bai kai abincin da ake yi a gidansu ba, to a ina zaka je ka samo tukwa? Kaddara ka auro ɗin gidan talakawa, kai mai wadata ne, sai ka mayar da abincin gidanka ya koma ƙasa da ƙarfinka don ya dace da gidansu. Kaga ai ya ci karo da hankali, ya ci karo da shari'a. Abinda Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga faɗin yalwarsa, wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, wanda aka taƙaita dukiyarsa ya ciyar daga dan abin da Allah ya bashi. Ashe kai mai ciyarwar ake kallo ba gidansu. To kaga sai ka daidaita su wajen abinci, sannan ka daidaita su wajen ɗakin kwana. Ana nufin wani ɗaki biyu da falo, wancan ma ɗaki biyu da falo, wancan ɗaki safkancan daban ɗakin sa da kicin ɗinta, wancan ma haka. Ba daidai ba ne wannan sai mata ɗaki biyu, wancan sai mata ɗaki ɗaya. Ba daidai ba ne wannan katon ɗaki wadatacce da ban ɗakin sa a ciki, wancan kuma ka haɗa ta ban ɗakin ta da sauran na ya ayyuhan nasu a cikin gida. Kowace sai ta mata daidai wa daida, sai ita ce ta karɓa a cikin kaya. To wannan shine hakikanin adalci da sai ya samu sannan ka ya aure sama da ɗaya. Duk mutumin da ba zai iya yin wannan ba, ba shi halitta ya aure sama da ɗaya. Dan Allah ce wa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan, idan ba za ku iya yin adalci ba ku takaita a kan. To kaga a nan gurin amfanin su shine kada mata su ɗauka cewa adadin magana ma sai an raba, adadin dariya ma sai an raba, adadin murmushi ma sai an raba. Wannan ba daidai ba ne. Wa a ce yadda ne wa wancan dariya haka ke ma zan miki dariya, ma'ana abin dariya ya faru a can ɗakin na yi, ke kuma ɗakin ki kawai na shigowa ba ai kuma ba sai na fashe da dariya. Ya su ki ce mahaukaci ne ba ko na shafa. Wannan ba a raba adadin dariya, wannan kamawa take.
Adadin hira ba a rabawa, kamawa take yi. Hatta adadin saduwa a cikin dare guda ɗaya, ke dai daren ne naki, amma kila wance tana da buƙatar har sai mijinta ya kusance ta sau biyu ko sau uku, wance kuma sau ɗaya shi kenan. Ba a cewa tun da mutum ya yi sau biyu a can nan sai ya yi sau biyu ko uku a can uku a can gurin. Ya danganci sha'awa da kuma kowane ɗaki me ake da shi na jan hankalinsa da zai yana da sha'awa. Wani ɗakin sun iya jan hankali, wani ɗakin ba su iya jan hankali ba, wani ɗakin ta iya kwalliya, wata mai ɗakin ba ta iya kwalliya ba, ba ta iya ado ba. Wani ɗakin idan suka ga komai a gyare, komai an ajiye shi inda ya dace. Wani ɗakin sai ka ga warin takalmi akan gado, ko wani guntun biredi akan gadon da zaka bi. To kaga nan gurin ya to kaga abubuwa na jan hankali kowane ɗaki akwai dabara da Allah ya ba su. Ke dai kin samu kwana na baki, amma ke ce zaki gamsar da ni yaya zan yi. Wannan ke ce za a barki da kwarewar ki da iya riƙe ɗa namiji. Akwai da ta iya riƙe ɗa namiji, ta riƙe mijinta yadda ka san yaro ɗan yayi, ta sarrafa shi yadda take so. Akwai ko mai girman kai, a cikin mata akwai saraki, ita ba sarakiya ce, ba za ta matso kusa ba sai ka matsa kusa, ba za ta taba ta ba sai ka taba ta, tana taba ta ma tana dan ture hannunta, kuma a kan abin da tana da sha'awa tana da buƙata, amma ita kawai gimbiya ce. To kaga ai abubuwan daban-daban su. Ubangiji ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, in ba za ku iya yin adalci ba sai ku takaita akan mace ɗaya ko kuma ku yanga da daman ku ta mallaka. Zalika adana alla ta'ulu, haka shine yafi sa ba za ku karkace ba, ba za ku yi zalunci ba. Tsayawa da sai in ba za a iya adalci ba shine zai sa ba za ka zama azzalimi ba. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihlatan wanda yake wajibi. Waɗansu suka ce nihlatan bisa ga daɗin rai, shine ma'anar wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun yafi muku wani abu na sadaki din, ganin damar su sa suke na yafi maka, ma'ana bayan ka karɓa sai ta dawo maka duka ko rabi ko ɗaya bisa uku, to shikenan babu ne. Fa kuluhu hani'an mari'a, sai ku ci wannan sadakin hani'an, wato halal da daɗa ke, mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe ba mummunan ƙarshe. Wala tuntusuha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqtuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wala tuntusuha amwalakum, kar ku baiwa wawaye dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyama, waɗanda Allah ya sa su zama su ne kashin bayan rayuwanku. Warzuquhum fiha waqtuhum, wa arzuta su wani abu cikin dukiyar, ku yi musu tufafi, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗi da dada. Wannan gaba cikin wannan aya hukunce hukuncen tana da yawa kuma tana da faɗi kuma tana da faɗin bayani. Da haka mafi kyau mu dakata haka, gobe sai mu tashi akan ta. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.